Bismillahirrahmanirrahim. Ɗan waye? Babi na biyu. Sannan ta ce, Barek, kana ba ni mamaki. Ya ɗan sha kunu ya ce, na faɗa miki ba na son kina jibga min sunan ƙaton arne. Ta ce, to ni ba don shi nake kiran ka da haka ba. Ta kalle shi ta ce, to na ce yayana ka ce ba ka so. Wai in na ce maka yayana na sanya ka a kwalba. To me kake so a ce? Ya ce, to ga irin su honey, dear, my love da dai sauransu. Ko ban cancanci a kira ni ba da waɗannan sunayen ba? Ta yi dariya mai kara mata annurin kyau ta ce, I to ai sai ka zaɓi wanda kake so. Ya ce, ke ya kamata ki zaɓa min. Shi kenan. Ta ce, to faɗa min in ji. Ma ta fito ta ce, ka zo ka cika ta da magana ba, ka bar ta ta yi aikinta. Ya ce, ma taya ta zan yi. Ta ɗan zaro ido kaɗan tare da girgiza kai. In na gode zan yi abina ni kaɗai. Ya ce, na kula ba kya so mu samu ladar mu biyu ko? Ta murmusa ta ce, ai ka san da wankin ba ka yi ba sai da na zo ina yi. Ma ta ce, yauwa Suhaila faɗa masa gaskiya. Ya ce, jiya na yi na Baba, ke ma ma zan yi miki. Ita da ba ta iya ba wankin nata jiƙa-jiƙa. Ma ta ce, ya fi min naka. Suhaila cikin jin daɗi ta yi masa gwalo. Shi ne ya murmushi ya ce, zan rama ne. A daidai lokacin da Suhaila ta soma shanya ranar a gidan Suhaila ta wuni. Sai dare direba ya zo ya ɗauke su. Yinin ranar sun yi shi a cikin farin ciki. Suhaila Sadiq Fillo 'ya ce ga wani hamshaƙin attajiri wai shi Alhaji Abubakar Sadiq Fillo. Yana da matan aure uku, Hajiya Hadiza ita ce matarsa ta lalle, ita ce uwar Suhaila. Duk 'ya'yanta maza ne su shida ras, ita ta bakwai. Suhaila ita kaɗai ce mace a cikin ɗakinsu. Saboda haka duk son duniya Hajiya Hadiza ta ɗora shi a kan Suhaila. Don yadda ta ci burin irin mijin da Suhaila za ta aura. Kun san abin kishi. Su abokan zamanta duk sun aurar da 'ya'ya mata, ita dai sai mazan ne suka yi aure. Yanzu kuwa ta sa ido ta ga wanne irin miji Suhailan za ta fito da shi. Halima mahaifiyar Mubarak da Hajiya Hadiza uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Hajiya Halima tana da zumunci don tana masifar son yayarta. Ita ma Hajiya Hadizan babu laifi don tana taimakonta da abubuwa. Misali takan aiko Suhaila ta kawo mata shinkafa, dankali, doya, taliya har makaroni. Ga kwancen kaya. Wani lokacin ma har da sabo ko kuma 'ya'yanta ta nuna musu girman ƙanwarta a gurinta. Don haka sun tashi suna son Baba Halima kamar yacce suke kiranta. Sai ɗazu tun da ta haifi Mubarak ya soma ce mata ma, su ma sai suka koya mata ma ɗin. Hajiya Hadiza ba ta damu da shaƙuwar Mubarak da Suhaila ba, don ta san dole su so juna, tunda 'yan uwa ne. Amma tun da suka girma sai ta soma tsorata da yacce Suhaila ta damu da shi. Don ita Hajiya Hadiza ta fi son Suhaila ta auri miji mai arziki, don ita ma ta ce wane surukinta ne, shi ya sa sam yanzu ba ta sakar wa Mubarak fuska. Tun da ta fahimci yadda ya sa gaba. Suhaila Sadiq yarinya ce mai matuƙar kirki da karamci, ga ta da mutunta mutane. Halinta ya sha bamban da mahaifiyarta, don wani lokacin ma ita ke sanya ummanta ta yi wa 'yar uwarta hidima, musamman ganin su biyu ne rak, kuma tuni iyayen nasu sun rasu. Sai dai Hajiya Hadiza ta fi mu'amala da ƙawaye fiye da ƙanwar tata. Sai dai duk da haka ba ta ba wa 'ya'yanta fuskar da za su raina ƙanwarta ba. Amma sai ta shekara ba ta je gidan 'yar uwar tata ba. Ita kuwa Halima tana yawan zuwa. Da ta ga kamar 'yar uwar tata na nuna gajiyawarta sai ita ma ta janye. Don a yanzu ɗanta Abbas bai daɗe da aure ba, sam ba ta san komai a kai ba. Sai satin bikin ta aiko mata. Ita kuma ranar bikin duk da ba ta ji daɗi ba haka ta daure ta je. Kuma ɗanta da mijinta sun halarci ɗaurin auren. Sam ba ta yi mata shishshigi ba wajen bikin. Saboda komai na 'yan gayu ne, ƙawayenta ne a kai. Ita ma ba ta ce ci kanta ba. Bayan la'asar ta ba ta abin da Allah ya hore mata ta tafi gida. Ma tana jin tsoron lamarin Suhaila da Mubarak, don ta san zai yi wuya 'yar uwarta ta yarda da lamarin. Shi ya sa sam ba ta ƙaunar ta ji Mubarak ya ce za su gidan in dai Suhaila makaranta ba ta da lakca sai ta taho gidan Ma. Shi ya sa ma ta zuba ido don ta ga ya lamarin zai faru. Suhaila na zaune ita da mahaifiyarta a falo ta ce, Umma, na yi miki maganar sama wa Mubarak aiki na ji kin yi shiru. Don Allah ki sa Baba ya sama masa aiki.
Ta ce, wai ke mai ya dame ki da Mubarak ne? Na ga rawar kanki a kansa ta yi yawa, ba na son shishshigi. Ta dubi Umman nata ta ce, rawar ƙafa? Kai Umma, Mubarak fa na ce. Ta ce, ko Bala kika ce ko Halima? Ta yi shock, ta dubi Umman nata, kamar za ta yi magana sai kuma ta fasa. Wayarta da ke washe tana ƙara ta ɗauka, tana gama amsawa sai ta kwanta tana yin 2go ita da Mubarak ɗinta. Kamar yacce ya saba ganinta cikin mafarkinsa yau ma ita ce. Ya farka ya tsaya yana tunani, gabansa ya rinƙa faɗuwa. Abin da yake ji a zuciyarsa yana ci gaba da jinsa ya ce, na shiga uku, maganar Mama gaskiya ce ina son ta. Ya ce, wayyo na faɗa tarkon so. Mustapha ya daɗe yana faɗar shi bai ga amfanin soyayya ba, tun da aka yaudari Faisal wani abokinsa. Ƙaramin hauka Faisal ya yi a kan Asma'u, shi ya sanya ya ji ya tsani mata, don ya ce sam ba su da tausayi matuƙar sun gano kana son su, shi ya sanya sam bai raɓar mace bare a ce maganar soyayya ta shiga tsakaninsu. Wannan yanayi da ya tsinci kansa yanayi ne da bai dace da rayuwarsa ba, bai son rainin hankali, su ko mata lamarinsu akwai raini. Ya dafa kansa yana faɗin, Allah na tuba, kada ka jarrabe ni da son mace, macen ma musaka. Kai, anya za ta so shi? Haɗuwarsu ta farko ya wanke mata fuska da mari, anya kuwa za ta amshi soyayyarsa? Ina ma zai ganta, ko dai ba mutum ba ce. Alfa ya shigo da sallama yana faɗin, Musti baccin me kake ne? Ka manta za mu je bikin ƙanwar Anwar? Ya ja tsaki ya ce, ku je abinku, ni fa ba na son sabga da mata, inda sabo sun saba, su ga su 'yan son warwasawa, shi ne gidansu ba shi da waigi, duk motar da ya ga dama yake hawa, amma sam shi babu casu a cikin ransa, don a bayan idanuwansa cewa suke bai waye ba, amma su Alfa sun san in ɗaukar wanka ne duk group ɗinsu ya fi su iya sa kaya, illarsa ɗaya mace ba ta gabansa. Anya kuwa yana da lafiya? Ita ce maganarsu a bayan idonsa, don ko irin ɗan biye-biyen nan da samari suke ma mata shi Allah bai ɗora masa ba. Ƙyale shi da zafin rai, wannan kuwa halitta ce. Ya dubi Alfa. Da kai muke tare ne na mari wata yarinya? Ya girgiza kai. Da Anwar ne ya dai Musti? Zo ka zauna ya ce da Alfa. Bayan ya zauna ya ce, ai, anya ba mugun bakinsu ya faɗa min ba? Ya ce, kamar ya? A hankali ya furta mai raɗa ya ce, sonta ya shiga rayuwata, ina zan ganta? Alfa ya ware ido yana duban abokin nasa yana mamaki ya ce, ikon Allah, dama a rayuwarka za ka so mace? Ya ce, waye ni da ba zan zauna da mace ba? Waye ni da ba zan so mace ba? Ni rainin hankali ne kawai ba na so, domin ba zan ɗauka ba. Ina zan ganta Alfa ka gaya min? Alfa ya yi sauri ya ce, a ina kuka ganta? Ya dafa kai kamar mai nazari ya furta, titin Yakasai wajen gate ɗin makarantar Sheka. Kai, ba a nan ba. Ina ga kamar titin nan da ya shiga sabuwar unguwar Yakasai. Kai ina ga a nan muka haɗu. Ya ce, za mu rinƙa yawan shiga unguwar ko Allah zai sanya mu haɗu. Ka ga, ka yi wanka mu fita. To Alfa ya fice, shi kuma ya shiga wanka. Ya fito ya soma shirya jikinsa. Kai Mustapha in yana gayu tamkar 'yar budurwa. Yanayin gyaran gashinsa da inda ya kwanta lif-lif abin sha'awa ne. Haka nan kyakkyawar fuskarsa gewayayya idan yana magana abin sha'awa, domin wushiryarsa kawai abar kallo ce. Ga shiryayyun haƙora, Mustapha ya kammala ya fito sanye cikin lallausar shadda, wacce ta ci aikin sama, an yi mata ɗinkin boda, hannunsa riƙe da hula. Ya shiga ciki, mahaifiyarsa na zaune ɗaya daga cikin lintsima-lintsiman kujeru. Ya ce, Mami sannu da gida. Ta ɗauke kai tamkar ba ta ji ba. Gabansa ya ba da ras, kada a koma 'yar gidan jiya. Mami ta ɗaga masa hannu, ya juya daidai lokacin da ya ji muryar mahaifinsa yana magana ya ce, Malam Mustapha ina zuwa jikinka a sanyaye? Ya ce, za mu fita ni da abokanaina ne. Mahaifin nasa ya ce, yaya dai? Ya ce, ba komai, ya juya ya fice zuciyarsa ƙunshe da takaicin abin da mahaifiyarsa ke yi masa. Alhaji Majid ya dubi matarsa ya ce, ni kam kina ba ni takaici. Kina sa min damuwa a lokuta da dama, saboda Allah me boy ya yi miki? Za mu ɓata, za ki dawo da halin ko? Ka haifi ɗa a cikinka ka tsane shi, ke wacce irin mutum ce? Yaronmu yaro ne na gari, da bai gyagije ba ai da bai zama haka ba. Ka manta wuyar da na sha kafin boy ya rinƙa mu'amala da al'umma, ya ajiye girman kai.
Duk wannan na yi nasarar raba shi da su, to amma wannan zafin ran nasa yana matuƙar damuna. Ya datse ta cikin tsananin fushi ya ce, wai ana sake wa mutum hali ne bare ki sake masa? Ni dai ina faɗa miki ita rayuwa ba a mata haka. Tun yana yaro ba ki damu da shi ba har girma. Kada ki fa dasa ƙiyayyarki a cikin zuciyarsa. An ce miki haka ake kunyar ɗan farin? Ke naki ya yi yawa, shi ɗaya fa muka mallaka. Ta ce, to amma 'yan uwa sun haifa min, ko sun haifa miki ba kamar wanda kika haifa da kanki ba. Nan dai ya yi ta yi mata nasiha a kan rashin kulawarta a kan ɗan nata. Kikan ba ni mamaki, domin duniya a yanzu kowa nasa yake so, amma ke ban da ke. Allah kina ƙona min rai, za mu gauraya da ke. Ta zumbura baki, na ji, ta miƙe ta yi ciki. Mubarak shi da Suhaila sun isa gidan ɗan Hausa, inda ake kamun ƙawar Suhaila, ko in ce aminiyarta, tun suna yara. Kuma ga gida ga gida suke. Amarya Surayya Ibrahim Umar ta hango shigowarsu, ta sha kunu ta taɓo ƙawarta Nusaiba Tijjani ta ce, Nusi, kin ga sai yanzu Suhaila ta iso. Nusaiba ta sa baki ta ce, Allah ni wannan ƙawar taki haushi take ba ni. Duk inda za ka ganta ita da wannan direban nata ko in ce ɗan riƙe mata jaka. Rukayya ta harari Nusi ta ce, za ki soma ko? Ta ce, ban son in ga mace da namiji suna manne da juna matuƙar ba ma'aurata ba. Ta ce, kina da gaskiya sai dai na yarda da su, ba yanda kike zaton su ba. Nusi ta ce, Allah ya kyauta. Daidai lokacin Suhaila ta iso wajen, ran amarya ya daɗe. Da fatan ba a yi fushi da ni ba. Ta juyo gurin Nusaiba ta ce, a yi min afuwa na ga kin sha kunu. Ta ɗan kaɗa kafaɗa ta ce, ai in kina tare da wancan ba za ki zo a kan lokaci ba. Ta juya ta ce, zo mu je in sama maka waje. Ta kama hannunsa suka wuce inda ta je ta nuna masa kujera. Da yake su ne manyan ƙawaye, ta tafi ya zauna yana kallon mata iri-iri. Ya hango 'yar kurma yarinyar iya haɗuwa ta haɗu. Ga ta da fara'a. Yana kallon tana gaisawa da jama'a ya miƙe don ya je su gaisa. Kafin ya ƙarasa ya ji tana faɗin, Surayya, kamu muka zo ba wai kula samari ba, wai shin me yasa yanzu duk aka ɓata mana addininmu, aka gurɓata mana shi? Zuwa kamu a ce sai da maza, ni kam ban da Ruƙayya na da girma a gurina da babu dalilin da zai sa ni zo wajen nan. Jin haka ya sa shi ya juya don shi ma ya hangi gaskiya a al'amarinta. An yi kamu an tashi kuma an yi dina wacce a nan kuma Mubarak da Mustapha suka haɗu. Ko da yake su Mustapha abokan ango ne, yayin da Mubarak ya rako Suhaila wacce tana daga cikin manyan ƙawaye. Mustapha yana zaune cikin abokansa amma su gaba ɗaya hankalinsu na kan mata, kowace sharhi suke a kanta. A hankali ya ji gun ya gundure shi ya miƙe, amma a gaskiya kyau da iya diresin da yacce ya ɗauki wanka ya ɗauki magana a wurin. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba.